Barka da zuwa tashar tsakar gida. Hassan Giggs da Muhibbat sun cika shekara 13, Arewa 24 ta cika shekara 7. Wata 'yan Nijar ta goyi bayan Rashida Mai Sa'a. A jiya darakta Hassan Giggs da matarsa tsohuwar jaruma kuma darakta Muhibbat Abdulsalam suka cika shekara 13 da aure, wanda cikin auren Allah ya azurta su da 'ya'ya uku duk mata. Ma'auratan na daga cikin jarumai da suka auri juna a masana'antar Kannywood kuma suka daɗe tare fiye da kowa, wanda wasu kan ce a yanzu sun fi kowane 'yan fim da suka yi aure tare daɗewa, kasancewa auren Sani Danja da Mansura ya mutu. Amma batun ba haka ba ne, domin akwai jarumi Sha'ibu Lilisko da matarsa Zulaihat Dalhat, wanda a ƙarshen shekarar nan za su cika shekara 18 da aure. Banda wasu jaruman da rashin amfani da shafukan sada zumunta ya mantar da duniya lissafinsu. Amma dai a wayan da duniya ta sani babu kamar Sha'ibu Lilisko da Zulaihat Dalhat. Masu bi musu kuma su ne Hassan Giggs da Muhibbat Abdulsalam. A jiya da suke bikin cika shekara 13 da aure, Hassan Giggs ya wallafa hoton matarsa da 'ya'yansa a cikin farin ciki game da rubuta: "Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Dukan godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai mai girma da ɗaukaka. Shekara 13 da aurenmu. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Babbar kyautar da zaka ba wa 'ya'yanka shine kaso mahaifiyarsu. Na gode wa Allah da na samu wannan kyakkyawar matar da ta zama uwa ga kyawawan 'ya'yana, Humaira, Azima da Khadija." Muna taya su murna da fatan Allah ya ƙara dawamar da zaman su cikin farin ciki da ƙaunar juna ya kuma raya musu zuri'a. A yayin da Hassan Giggs da Muhibbat ke murna cika shekara 13 da aure, gidan talabijin na Arewa 24 kuma ke murna cika shekara 7 da fara yaɗa shirye-shiryen ta tauraron ɗan Adam, inda suka haɗa ɗan ƙwarƙwariyar liyafa tare da ma'aikatan gidan na sashe daban-daban suka yanka kek gami da nuna farin cikinsu.
2, 3, 4, 5, 6, 7. Happy birthday, Arewa 24.
Game da rikicin Rashida Mai Sa'a da 'yan Nijar kuma, bayan dogon jawabin da shugaban matasa ya a Kano na ɓacin ransa ga 'yan Najeriya musamman 'yan fim. A nan kuma wata mai suna ta Annabi ce ta yi masa martani, kana ta goyi bayan Rashida, inda ta bayyana cewa bata ga ta yadda za a ce Rashida ta aibata 'yan Nijar ba, asali ma soyayya ta nuna wa mutanen Nijar. Waka dai a bakin mai ita tafi daɗi.
Ah, da haka Rashida bata faɗi laifin komai ba. Gaskiya fi sabilillahi jama'a. Bata faɗi laifin komai ba. In akwai 'yan Nijar cikin wanda suka ji haushi, ku koma ku saurari bidiyon ta. Elle n'a rien dit de mal sur le Niger. Rien, mais rien. Don haka dan Allah dan Annabi. N'accusez pas les gens à tort, quoi. Elle n'a rien dit de mal. Da ta biya kuɗin jirgi ta je Dubai, gwara ta zo Nijar ta kalli raƙumma. Et c'est la vérité, muna da raƙumman ko ba mu da su? Muna da raƙumma. Rashida tana son Nijar, to da ta je Dubai, gwara ta zo Nijar ta kalle su. Shine laifi? Shine abin da ta faɗi da ya kai a ce ba za a je a kalli YouTube, shan YouTube in ta ba, ba za a je a yi menene? Abadan Allah. Allah ya fi mu girma, ya fi mu iko, ya fi mu komai, amma yana sa muna ido muna abin da muka ga dama. Da Allah ku yi haƙuri. Saboda Allah ina abin yake maye ya ci jariri na a kira President Muhammadu Bazoum, a kira autorité. Suna da abin yi su. Wallahi Muhammadu Bazoum inda yake yau yana neman abin da ya sa muna a ciki. Wallahi yana neman abin da zai bamu abincin da zamu iya saye wata mu ci ya ci da mu. Matsalar shi kenan yau. Dan Allah dan Annabi bai da wata matsala fa. Matsala Muhammadu Bazoum abin da zai samu Nigeria a ciki su ci su koshi. Amma ba maganar Rashida ba za ta sa Muhammadu Bazoum ya hana 'yan Najeriya su zo wasa nan ko autorité su hana.
Su ba su da wannan a gabansu. Abin da ke gabansu shine su nema muna abinci mu ci mu koshi. Allah ya ba mu damana mai albarka. Tsakani da Allah. Ana zaman lahiya. Maganar da bata kai bata kawo ba, ku ɗauke ta ku maida ta débat mondial. Na zo ga 'yan Najeriya ma waɗanda suka samu matsala da Rashida bisa kan zancen Dubai nan, na ga bidiyon da ta yi bisa YouTube. In ka je ka bincika tushe abin ma, wa'ansu ne suke yayyankawa suna aza YouTube, 'yan Nijar su ji zuciyarsu ya tashi. In kuna da matsala da ita, ku je ku yi regilan shi. Bai shafe mu ba 'yan Nijar, ba ta zage mu ba, kuma wallahi ni ba zan zage ta ba. Wani nawa ba zai zage ta ba, kuma wani nawa ba zai. In ta zo Nijar za mu je kallon ta. In ko aka ce Rashida ba za ta zo Nijar ta yi wasa ba, duk 'yan Najeriya ba za su zo ba. Don haka in ma za ka gina ramin mugunta, gina shi gajere, don in baka anniya ba, kai ne ma na farko wanda za ka faɗuwa a ciki. Don haka in an hana Rashida zauwa, kuma ba za ku zo ba. Da 'yan Najeriya da duka 'yan Kani ba za su taka Nijar ba. Bakin ciki bai da kyau, wallahi tallahi bai da kyau. In ba tsoro ba, Rashida tana Najeriya, kuna Najeriya, ku je ku reglan compte in ku da ita. Me ku fidda sunan Nijar a ciki, ba ta zage mu ba. Ta ce muna da raƙuma, da ta je Dubai gara ta zo Nijar ta kalli raƙumanta, ta shiga desert. Muna da desert, muna da raƙuma. Kuma tana son Nijar, tana son desert, tana son raƙuma. Ta Allah, saboda Allah da Annabi. Kun manta da muna da yaran mu can wanda su ma can suka samu wannan sunan da suke da shi yau. Don haka sun mana mun musu. C'est la même chose, le Niger et le Nigeria, c'est la même chose. Ha? Dan Allah dan Annabi, ina roƙon ku dan darajar manzon Allah, dan kalmar la ilaha illallah sayyidina Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ku rufa man asiri.
To, 'yan YouTube ba ku da aiki sai haɗa bala'i. Saboda daga na ce zan tafi Nijar sai a yi ta cece ku ce. To ai bari ku ji in gaya muku. Wallahi ni har ga Allah a zuciyata ba garin da nake jin daɗi idan na je irin Nijar. Kuma kusan ni 'yan Nijar, duk wanda yake a Nijar ya riga ya san ni masoyiyar 'yan Nijar ce. Domin kuwa ku je Agadas a baku labari gidan Sultan Ayar, yanda Rashida take a Nijar. Ni har gida aka ban a Agadas. Kun ga ku ai idan na bushi iska can nake tafiya na huta. Ai dole ku in ce gwara in je Nijar, tunda na san Nijar din. Kuma na ƙara faɗa, wallahi tallahi Nijar ta fi min Dubai. Yawwa, sai dai ku mutu.
Hausawa dai kan ce matan na tuba ta rasa miji. Ko da jin bayanin Rashida na ƙarshe, 'yan Nijar za su san ba da gayya Rashida ta yi batunta ba, sibil da baka ne, kuma ba da nufin cin mutunci ba. Wanda wannan bayani nata zai iya sa ku fahimci ita kanta ba da ji daɗin yadda wasu suka ɗauki maganar ta ba. Da fatan Allah ya ƙara haɗa kan Najeriya da Nijar, ya ba mu zaman lafiya a ƙasashenmu.